Amfanin kaltufa wanda ake kira da apple cider vinegar guda biyar masu muhimmanci wanda ya kamata kowa ya sani. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan bayani zan yi shi ne domin sauran 'yan uwa waɗanda ba su san amfanin kaltufa ba su san amfaninsa da kuma muhimmancinsa, domin yana da matuƙar amfani ga lafiya, yana magance cututtuka waɗanda suke da wahalar magani, kuma yana kusa da mu, baya da wahala wajen samu, kasancewar abu ne da ba a rubuta bayaninsa a jiki, kuma ba abu ne da ake yin sa a nan ko ake samar da shi a nan ba. Za a ga mutane suna ganinsa amma ba su san me muhimmancinsa ba, ba su san me amfaninsa ba. Saboda haka na ga ya dace in sanar da 'yan uwa kaɗan daga cikin amfaninsa guda biyar domin ƙaruwa da kuma sanin muhimmancinsa. Daga cikin amfanin da kaltufa yake yi a jiki shine kashe ƙwayoyin cutar bacteria. Cututtuka na bacteria suna da yawa, amma kaɗan daga cikinsu shine kamar sanyin mara, su gonorrhea, su candida. Duk amfani da kaltufa yana taimakawa wajen kashe waɗannan ƙwayoyin cuta. Na mutum yana fama da matsala ta infection wanda yake mai tsanani, zai iya amfani da kaltufa domin magance wannan matsala. Sannan amfani da kaltufa yana taimakawa wajen daidaita sugar level na jikin mutum, kamar waɗanda suke fama da matsala ta diabetes type 2. Idan suna amfani da kaltufa yana daidaita level na sugar. Kuma ko da a ce baka da diabetes, idan kana amfani da shi yana taimakawa wajen hana kamuwa da wannan matsala ta diabetes, ma'ana ciwon shuga. Sannan an daɗe ana amfani da ruwan apple cider vinegar wajen rage ƙiba da ƙona kitse. Idan kana fama da bad cholesterol, idan kana amfani da kaltufa yana taimakawa wajen ƙona shi. Idan kitse ya maka yawa ko kake da yawan ƙiba kana so ka rage, za ka iya amfani da apple cider vinegar domin cimma burinka. Sannan apple cider vinegar yana ɗauke da sinadari wanda yake magance matsalolin fata, kamar wanda yake fama da ƙyasbi ko yake fama da ƙuraje. Idan ana amfani da apple cider vinegar yana kashe ƙyasbi, yana magance ƙuraje, kuma yana gyara fata ga waɗanda fatarsu take ɗamewa, take yin soft. In ana amfani da apple cider vinegar shi ma yana gyara fata, ya magance ƙuraje ko ƙyasbi ko makero wanda yake damun mutum. Sannan amfani da apple cider vinegar yana taimakawa zuciya wajen kare ta daga kamuwa da cututtuka waɗanda za su iya cutar da ita, wanda hakan zai haifar maka da matsala babba a tattare da kai. Saboda haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin amfani waɗanda ruwan kaltufa yake yi a jikin ɗan adam. To shin ta yaya za a yi amfani da shi domin magance waɗannan matsaloli da muka lissafa wajen rage ƙiba ko ƙona kitse ko wajen daidaita blood sugar ko kuma amfani da shi domin kariya ga zuciya, da a riƙa samun cokali guda na apple cider vinegar, kaltufa kenan, za a zuba a cikin kofi na ruwa, farin ruwa, ƙaramin kofi na ruwa, za a zuba wannan cokali na apple cider vinegar, za a juya a sha kafin a ci komai.
Ga waɗanda suke buƙatar su yi amfani da apple cider vinegar
Ana buƙatar a yi kamar tsawon sati 2 zuwa sati 3 ana amfani da shi. Sannan ga matsalolin fata kamar ƙyasbi ko makero ko ƙuraje, ana samo kaltufa cokali ɗaya, za a sa ruwa kamar cokali 5, za a haɗa, sai a samu auduga a riƙa dangwala ana sawa a wajen ana gogawa. Idan ya yi tsawon minti 2 sai a sa ruwa a wanke shi. Insha Allahu waɗannan su ne kaɗan daga cikin amfani da apple cider vinegar wato kaltufa yake a jikin ɗan adam. Ina fata an ƙaru kuma za a yi amfani da waɗannan hanyoyi domin inganta lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka.
Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu na Telegram za su iya zuwa Telegram su yi search na Mai Jalalaini TV domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan za ku iya ziyartar shirye-shiryenmu rubutattu a website namu na www.maijalalaini.com domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.